Saƙo na farko, ina jin a karatunmu na ranar Juma'a na tafsir, na yi bayani akan yin sujjada ga kabari, kuma na yi ishara zuwa ga wani hoto da ya yi yawo a social media, wanda aka yi hoton kamar wasu 'yan ɗariƙu sun kewaye kabarin wani shehi su ne masa sujjada. Kamar yadda na faɗa, wani daga cikin mutane masu ƙima daga jihar shi ya sharing abin zuwa gare ni. To amma daga baya wani bawan Allah ya sanar da ni cewa wannan hoto AI ne, ba hoton gaskiya ba ne. To da haka wannan hoto ba gaskiya ba ne. Abin da yasa zan maimaita magana a kansa saboda na yi ishara zuwa gare shi a cikin karatu. Iya shi kaɗai na janye cikin maganata, kuma ba wani wanda ya sa ni ganin dama ta ce. Saboda ita gaskiya ba a taimakonta da ƙarya, ana taimakon gaskiya ne da gaskiya. Da wannan nake jan hankalin su waɗanda suke irin wannan, in suna tunanin taimakon sunna suke, to kuskure suke, ba daidai ba ne. Kana yin nasara ne akan abokin hamayyarka idan ka fi shi kwatanta gaskiya da adalci, ba wai son zuciya ba. Kar ka damu da cewa shi ma ya yi mun, bari in rama. A'a, idfa billati hiya ahsani sayyi'a. Ana mai da martani ne idan an yi maka mummuna, kai sai kai kyakkyawa. To da wannan ne Allah sai ya taimake ka. To amma maganar da na yi game da cewa an yi wa Shehu sujjada a garin Ibadan tun yana da rai, wannan kam yana nan. Ko yanzu ka shiga YouTube kawai ka rubuta sujuda ko sujjada da Hausa boko, YouTube za su turo maka ragowar da bidiyon da komai. Da haka wannan sai da na bi shi na daɗa tabbatarwa, sannan na shigar da shi cikin maganata. Da haka da Allah ‘yan uwa, musamman waɗanda suke sanar da mu wasu labarai dangane da irin wannan, to su rinka tabbatarwa kafin su sanar da mu. Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora mu akan daidai kuma ya ba mu ikon nisantar abin da yake wanda ba daidai ba. Sannan mu sani cewa ita gaskiya, kamar yadda na faɗa a farko, tana nasara ne da gaskiya, ba tana nasara ba ne da propaganda. Da haka Ahlus sunna ya kiyaye ƙwarai da gaske. Kar ka ce dan an yi min mara kyau ni ma sai na yi mara kyau. A'a, maganganun da muke faɗa, duk da za su fito su yi ta hayaniya su ce ƙarya ne, sharri aka yi musu, wallahi ba wata magana da muke faɗa sai muna da hujjar da in an kai mu kotu a yanzu za mu kare kanmu. Shi yasa za ku ga ko an fito ana hayaniyar za a kai mu kotu, za a kai mu kotu, sai abin ya lafa, ba a iya zuwa kotu. Saboda ƙarya ne, an san an je kotun za a ji kunya, ko an je kotun abin ma gashi nan a gari kowa ma ya sani. To da haka ba abin da aka yi mana na rashin kirki za mu ce mu kuma sai mun rama da irin salon da wanda ya yi mana ya yi mana ba. Ba wai dan hakan bai halatta ba, sai dan rashin yin hakan shi ya fi falala. Ubangiji ya ce wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan. Amma idan mutum ya maka ba daidai ba, karama da daidai da abin da ya maka na ba daidai ba, ba kai laifi ba. Bisa ga ka'idoji, famani tada alaikum fatadu alaihi bimisli ma tada alaikum fa in aqabtum fa'aqibu bimisli ma uqibtum bihi. Allah ya taimaki littafinsa, ya taimaki sunnar annabinsa, ya taimaki bayinsa na gari. Abu na biyu, duk dai dan gwagwarmayar kare sunna, ba zan ce komai ba sai dai in yabo da sanya alkhairi. Shi ma wani dattijo daga jihar Naija, kun san na yi tafsirin azumi a jihar Naija shekara 3, da haka ina da masaniya a wajen da mutanen wajen. Shi ma wani dattijo ya mun sharing na abin da gwamnan Naija ya yi na maganganu wanda na san kun gansu a social media, tunda da yawan malamai sun amsa masa. To amma wanda zan yabawa in masa godiya da fatan alkhairi shine dattijan sunna Malam Abdurrahman Az-Zamfari. Ya amsa amsawar da ta dace, amsawar girma da girma, gemu da gemu. Domin in a magana ne ta shekaru, Malam Abdurrahman Zamfari ya kai ya faɗa gwamna ya faɗa, dan na tabbatar zai wahala in bai girme wa gwamnan ba. To sannan ya amsa masa da magana ta dattako, sama da ƙila inda matashi ne ɗan bana bakwai zai amsa, wanda na ga wasu matasan sun amsa, to amma sai suka amsa amsawa irin ta matasa, kowa da irin amsawarsa. Innal umura idhal ahdafu dabbaraha Dina shiyukhi tara fi ba'dha al-khalala. To amma dai Malam Abdurrahman Az-Zamfari, kamar yadda na faɗa, Allah ya saka masa da alkhairi, ya amsa amsa wadda ta dace, tare da dukkan mutuntawa, tare da dukkan girmamawa, tare da yin hannunka mai sanda irin wanda ya kamata. Maganar ilimi ta masu ilimi ce, maganar karatu ta masu karatu ce, maganar mulki ta masu mulki ce. Bai hana a tuntuɓi juna, a shawarci juna ba. Irin yadda malamai idan wani abu ne wanda ya shafi mulki suke ba wa masu mulki shawara ga yadda za a yi, to haka ya kamata su ma masu mulki idan abu ne wanda ya shafi malamai su yi ne su ba wa malamai shawara, su nemi shawara daga wajensu. Wa amruhum shura bainahum wa mimma razaqnahum yunfiqun. Manzo Allah da kansa Allah ya ce wa shawirhum fil amri, kan rinka neman shawara. Da haka wannan shine abin da yafi kamata, wannan shine abin da zai warware dukkanin matsaloli. Za a iya samun cikin gwamnoni yan Tijjaniya ko yan Kadiriya ko yan Izala, kai Kiristoci, kai ba ma guje ma zai iya zama gwamna, tunda ƙasar ta kowa ce. To amma lokacin da mutum ya girma ya zama gwamna, to fa ya sani shi na kowa ne, shi uban kowa ne. Yanzu abin da ya zama wajibi a kansa shine yayi wa kowa ne adalci, ya kowa adalci. Kar ya zo ya fassara wa mutane, ya bayani da yaren 'yan ɗariƙa, saboda yanzu ba 'yan ɗariƙa kaɗai kake wakilta ba, kujerar ba ta 'yan ɗariƙa ba ce, ta al'umma ce. Kar kai wa mutane magana da yaren 'yan Izala, kujerar ba ta 'yan Izala kaɗai ba, ta al'umma ce. Kai da yaren musulmai ma, kujerar ta al'umma ce baki ɗaya. Shi yasa zaka ga mai mulkin da ya fi nasara shine wanda ya ɗau wannan matsayin. Idan maganar malamai ta taso, a maiwa da malamai ita. Idan maganar economist ta taso, a kai musu kayansu. Idan maganar alƙalai da shari'a, a kai wa lauyoyi. To wannan mai yin wannan ya fi kowa nasara cikin masu mulki, sama da wanda yake ɗan bani na iya komai da ruwanka. Da haka wannan abu da Malam Abdurrahman Zamfari yayi ya wakilci dukkanin Ahlus Sunna, kuma ni ina ganin wallahi ba sai kowa ya ce komai ba. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya karɓa masa. Kuma wannan yake nuna mana sunna tana da komai, tana da komai. Idan kai mai yawan shekaru ne kai magana, a cikin sunna akwai masu shekarun da za su iya amsa maka. Idan kai mai matsakaicin shekaru ne kai magana, a cikin sunna akwai masu matsakaicin shekaru da za su iya amsa maka. Idan kai yaro ne a sunna kai magana, akwai yara cikin Ahlus Sunna da za su iya amsa maka. Da haka mu Ahlus Sunna ba abin da za mu cewa Allah sai godiya. Kamar yadda malaman mu suke gaya mana, Malam Abba Adam Koki, Allah ya ƙara masa lafiya, Malam Abubakar Kandahar, Allah ya ƙara musu lafiya, suke gaya mun lokutan da suka gabata, lokacin tsiyan nan, suka ce ai ku gode wa Allah, mu lokacin da muka yi tamu gwagwarmayar muna iya irge kanmu, mun san mu kaza ne a Kano, a waje kaza akwai wani, a waje kaza akwai wani, a waje kaza akwai majalisi kaza. Haka duk mun san kanmu. Yace to amma yanzu daga gidajenmu duka in muka fito ba mu san adadin mu ba. Ba wani wanda ya isa ya ce maka ga adadin masallatan Ahlus Sunna a Kano, babu, sai dai a kiyasi. Domin kullun cikin budewa ake, matasa kullun karɓar sunna ake. Yanzu akwai cikin waɗanda suke ta wannan hayaniyar, ai sai an kai ni kotu, ai sai an yi kaza, ba wanda ya riƙe cuna wandan su. To wallahi cikin wanda na ƙi in yi magana a kansa ko kaɗan, abin ko mazan ko matan ko ƴaƴa ko matan gida da ƴaƴa ko jikoki. To me sunna take buƙata? Sai godiyar Allah, sai a tsaya a yi ilimi kuma a aiki da ilimin. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Amsa ta ƙarshe ko abu sako na ƙarshe da nake da shi, shi kuma zan amsa shi da yare na samari.